أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بالكتاب قلبي وأدلي بلساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي بلساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسبداتك. اللهم يا الرحمن يا رب العالمين. To shine mala ya ce wa ja'a bihi Jibrilu biraqa. Malaika Jibrilu ya zo wajen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana ya fito, malaika Jibrilu ya zo da wannan abin hawa, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau, yasiru bihi, ya tafi da shi ila Sidratul Muntaha, zuwa matuƙa tikewa. Daga inda aka ɗauke shi zuwa masallacin Qudus aka yi sallah, Jibrilu ya zarce da shi zuwa matuƙar tikiya inda Jibril shi kaɗai ma'ana ba zai iya ƙara gaba, sai dai sai na Rasulullahi ne ya tafi. Sannan kuma a Baitul Maqdis da aka je, yusalli bi sufufin awwala maratin, ma'ana an yi sallah sau sau, annabawan Allah 124,000 duk sai da Allah ya taso su, ma'ana saboda sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su zo su taya manzon Allah zai je munajati da Allah. Nan sun gane cewa matsayin da ba su taɓa taka ba, kowa ya zo gani shugaban, ma'ana sayyidul mursalina, ma'ana shugaban mursalai, sannan kuma shine sayyidul anbiya, shugaban annabawa, sannan kuma shine gaba ɗaya shugaban halittu gaba ɗaya. Su zo su tare annabawa, zai tafi ya je karɓo sallah ya dawo, ba don ko ba saboda san cewa matsayi ya fi matsayi, suna da matsayi a wajen Allah, to amma matsayin annabi ya fi ɗin su gaba ɗaya. Saboda haka sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'ana ya sallah, da ya sallah sannan falan ma'ata, lokacin da ya zo, ya ƙumuna khalfahu Adamu alaihi salam, wanda ka tsaya bayansa wajen sallah akwai Annabi Adamu, wa Ibrahimu, akwai Annabi Ibrahim, ya kuna ni indahu. Saboda haka sun kasance ne a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a wannan wajen da aka tara annaba gaba ɗaya, wa ma huwa ismuhu, ya sunan sai na Rasulullahi a wajen da aka tara annabawa? A sunan mazala shine Mukutaru. Saboda haka shine zababbe, kowane annabi yana ƙasa. Sunan maza Allah Mukutaru. A nan ya tajalli, ya tasiri a cikin annaba, suna kallo zai hau ya je ya munajati Ubangiji. Saboda haka a je a wuce saman ma gaba ɗayanta, su kuma ba wanda zai hau. Saboda haka sunan maza Allah a nan ya tajalli na Mukutar. Saboda haka shi kaɗai Allah ya zaɓa, kowa na ƙasa. Saboda haka zaɓaɓɓe, saboda haka Allah ya zaɓe shi ya taho. Sannan ya taru rabbuhu, Ubangiji ne zaɓe shi a cikinsu. To saboda haka falihaza, da wannan ne, wallahu ya dummu majaduhu, Allah ya dawwama da girman nan na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara masa girma. Ma'ana sayyidina Rasulullahi darajatun, wata daraja ce, tazidu, take karuwa, kulli yaumin, kullun darajar sayyidina Rasulullahi karuwa take, kullun darajar sayyidina Rasulullahi karuwa take, bila gayatin, ba ta da iyaka, ba wanda ya san iyaka. Kamar yadda Busa yake cewa fa inna fadla Rasulillahi laysa lahu hadun fa yurib anu nadugu bi fami. Saboda ba wanda ya san ma'ana inda ma'ana girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kullun darajar ta karuwa ba tare da iyaka ba. Falamma ata inda arshi ilahina, lokacin da sai na Rasulullahi malaika Jibril ya kai shi ya je al'arshi, yuqalu lahu, sai aka ce da manzon Allah marhaban bi habibina, Marhaban bi habibina, maraba da masoyinmu, barka da zuwa masoyinmu. Saboda a can gaba ya kawo inda aka kirawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Ahmadu sau wajen 700,000 ana kiran sai na Rasulullahi, ya Ahmadu, ya Ahmadu, ya Ahmadu, aka ta kiran shi. Saboda sai ya zama wayati ilaihi nida'u rabbina, mana kira yana zuwa daga halar zatin Allah, ana ta kira sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nuruhu wa nuru ilahina, saboda hasken sai na Rasulullahi ga hasken sai na Rasulullahi, ma'ana ga hasken Ubangiji. Domin shin Allah, Allahu nuru samawati wal ard, Allah shine hasken sammai da ƙasa. Shi kuma sai na Rasulullahi qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Saboda haka shine yake cewa wala yuqasi bihi yaktaru bi munajatin, babu wani wanda zai zama wanda Allah ta'ala zai zaɓe shi ya je munajati da shi, ma'ana in ba sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babu wani wanda zai gogayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen ma'ana munaja, wajen abu da wajen zabi, shi kadai Allah ya zaba. Domin wannan wata soyayya ce tsakanin sai na Rasulullahi da Allah. Duk duniya ba wanda ya san Allah irin sai na Rasulullahi. Saboda haka duk duniya ba wanda yake san Allah irin sayyidina Rasulullahi. Saboda haka Allah ta'ala yana son sayyidina Rasulullahi a duk halittarsa. To soyayya ce tsakanin masoyi da masoyi. Kai tunaninka baka isa ka iya gane soyayya da sayyidina Rasulullahi yake ma Allah ba, baka isa ka gane soyayya da Allah yake ma sayyidina Rasulullahi ba. Shine Shehu Ibrahim ya ce Muhammadu lam ya'arhu ga ilahi. Saboda haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zama darajarsa ma'ana ta wuce hankali. To shine ya zama sai malai ke cewa waja'a bi Qur'an, sai na Rasulullah ya zo da alqur'ani, ma'ana alimna bima fihi, ya sanar da mu abin da ke cikin alqur'ani duka gaba ɗaya. Duk saƙon da Allah ya aiko sai na Rasulullahi ya isar. Saboda haka duk abin da aka ce gaya mana ya gaya mana, kawai bi ne namu. Sannan sai malai ke cewa walau kana jahila, saboda haka ko da a ce mutum jahili ne, saboda haka ya san ma'ana saƙon sai na Rasulullahi ya iso. Saboda haka ko da mutum jahili ne ya san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da duk abubuwa na haske. Yubashiruna kulli yawmin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana bishara kowace rana bi khairi manzilin, ma'ana yana mana bishara akan fiyayyen masauki shine aljanna. Ma'ana mu ba Allah, abin da Allah ya ce ku yi, ku yi kaza, ku yi kaza, za ku shiga aljanna. Kullum abin da Annabi ke ga mana, ku bar kaza, ku bar kaza dan kar ku shiga wata. Kitabun ya zo mana littafi azizun mabuwayi a ajaza kulli aqilin, littafin ne ya gagara dukkanin wani mai hankali. Domin Allah yana cewa mana shi alqur'ani yake cewa wani wajen, ma'ana saboda shi girman alqur'ani, afala yatadabbaruna alqur'an, ba kwa lura da alqur'ani ne? Allah ce walau kana min indi ghairillahi, da wani ne ya alqur'ani ba Allah ba, ko wani mala'ika, ko wani rauhani, ko wani aljani, ko wani mutum, to lawajadu fi iktilafan kasan, da kun samu iktilafi ma'ana saɓani da shirme. To wannan abun daga Allah ne. To shi ne alqur'ani ya ga duka wani mai hankali. Fa ayatu, ayun alqur'ani jadidatun, ma'ana kullun sababi ne. Ma'ana shi alqur'ani ma'ana jiya magana da mutanen jiya, yau kuma ma'ana ya magana da mutanen yau, ma'ana zai magana da mutanen gobe. Shi haka alqur'ani ke, kullun sabo ne. Kal yaumina, ma'ana kai ka ce yau nazalat, ma'ana yau ne ma'ana ya sauka shi alqur'ani, ba dan komai ba saboda abubuwan da ke faɗi. Zai ba labarin abin da aka yi a baya, zai baka labarin abin da ake a yanzu, zai baka labarin abin da ake a gobe. Shi alqur'ani. Za mu tsaya nan sai a darasi na gaba insha Allah, idan Allah ya kai mu za mu ci gaba da inda ka matsaya. Alhamdulillah, alhamdulillah.